Da dawowa daga sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyo Kano. Malam, barkamu da dawowa.
Na'am. Hajiya Rahama.
Hajiya Aisha Aminu Ahali, barkamu da dawowa. An ɗan sha ruwa.
Barka da ɗan sha ruwa.
Masha Allah, masha Allah. To malam, muna tare da kai.
A gurguje, akwai maganar kuma ki ringa yaba wa kwalliya da tsaftar shi.
Na mai gida kenan.
Eh, ki zama madubin mijinki.
Masha Allah.
Ba wai ki bar shi kullum a madubi yake duba kanshi.
Allahu akbar.
A'a, ke za ki dube shi ki ce yayi, a hulan nan ka gyara, kayan nan ba su yi ba haɗu ba da sauransu. Ya zam kina yaba mishi a cikin yadda yake tsarin kwalliyar shi da tsaftar shi.
Allahu akbar.
Ko da ko baya yi, to yaban ki zai sa yi.
Masha Allah.
Ko da yana ɗaukan abin for granted, wato abin da bai damu da shi ba, zai muhimmantar da shi idan yana jin yabo daga bakin ki.
Allahu akbar.
A sani mace fa ba ta iya yabo ya karɓu sai tana da daraja a wajen Yawwa, sai ake duk wata alfarma wajen miji neman ta ake a samu.
A wajen miji. Haka ne.
In baki neme ta ba, duk wani yunƙurin ki nake burge ba za ki burge ba. Yaban ma in kika tsana ki zai haushi zai ji, saboda abubuwan da ya kamata ki yi ba ki yi.
Ba ki yi.
Yawwa. Kawai sai yanzu sai ki zo sama ta kaki ce za ki yabe shi.
Allahu akbar.
Ai yana da hankali.
Allahu akbar.
So ki cika masa wasu sharuɗa sai ki yabo. In kika yi wannan yabon sai ke kuma ki zama muhimmiya.
Sai
Eh, sai ki zama muhimmiya a wajen shi.
Ba wai mace ce kawai take jiran ita sai namiji ya yabe ta ba. Ka san malam, kullum yawancin complaint ɗin mata ba na kwalliya baya
Baya cewa
ni abu ma wani lokacin har dariya yake ba. Ba yadda za a iya yaba. To mata abin da ba su sani ba, sai kin yaba masa kuma kin yabi kanki ma kafin in kin yi abin yabawa.
Kuma da za yawwa, da za
Saboda ita ma yaban mataki mataki ne kuma
Shi ne shi haka yake hajiya.
Masha Allah.
Ai magana ce dama in baki, ai abin da mata suke mantawa.
ba kawai
Wai in aka yi aure suna jiran komai sai miji.
Ai ta zarce suke so malam. Ai yawancin mata Yauwa, in an yi aure wannan rayuwar da ya a waje yana cewa ina son ki, na yi kin yi kyau ki, to ita ake tunanin wai idan an zo gida ma sai ta dangala hannu ta naɗe, ita tana jiran ta zarce, ba zai ci gaba.
Komai sai miji ya fara. Ba zai yi ba. Ke za ki Shi ya gama, so yake ke maki yadda yi a waje ke maki.
Shi kuma ya gama aiki. Mata, Allah ya sa kuna yi.
Tunda yanzu ta riga ta shigo cikin gida, ai ita ya kamata ta yaba mishi.
Kuma yawancin mata malam ba su iya yabo ba, kushe suka iya.
Eh, ta shi sa ba sa Ba sa cin
Amma ba ya haƙuri. Dan kin san kullum ne sai a ce lauyar ku ce malam.
A'a, ai gaskiya Kuma waƙa a baki mai ita fa mu muka
Haka
Ta fi
faɗa.
Mata
daɗi malam.
Mu maza muka faɗa sai a ce kawai son zuciya.
kushe gaskiya. San kai eh.
Amma mace ta faɗa, dole mace ta ji a ƙoƙon zuciyarta cewa to fa wannan haka ne.
Ai malam, kamar yadda kake faɗa, na yadda na gamsu. Wannan mujarrabin ne. Sai kin wa kanki adalci sannan namiji zai miki.
Gaskiya.
Sai kin kula da kanki sannan namiji zai kula da ke.
Sai kin
Sai kuma kin yaba wa kanki
Sannan sai kin kuma muhimmantar da kai.
Kanki sannan zai muhimmanta ki. Sannan malam, masu magana ko in ce suna cewa wai yawan da amfaninka a gurin mutum yawan damuwar da zai yi da kai.
Haka ne. Ai ba Nazari.
Idan ba ki da amfani to ba za ki samu.
Idan amfanin ki 20% ne, to kulawar ki 20% za ki samu.
Yawwa.
Ikon Allah.
Idan ko kina da amfani 50% a wajen sa, to 50% za ki Yawa, shi biyan bashi yake.
Za ta samu a wurin.
Gaskiya.
In kika amfani shi 60, to zai baki 60 kulawa.
Masha Allah.
Haka yawancin rashin kular to daga gare ki.
Shi ne.
In kin ga mijinki ya kula da ke, to ke ce kika zama mai amfani.
Kuma Gaskiya ne. Kuma in kika ga wani lokaci ya zama hankalinsa wani abu ya ɗauke mishi, ke kanki ce za ki yabi kanki, sai ki jawo hankalinsa.
Allahu akbar.
Yi mana.
Su ai mata
In ki yi ɗaurin ɗan kwali bai kalla ba, sai ki ce kai, wannan ɗaurin ni kaina na san yayi.
Ya yi kyau.
Ni kaina na san yayi.
Kuma malam, wani abu ba ko yawancin maza abin da kika faɗa su suke tasiri.
Su shi yake
Shi yasa kullum an yi magana sai in ga mata na kushe kansu, sai ta yi girki sai ta ce "Ni girkin nan ba daɗi, na ji kamar yayi magi ko."
So kin ga
To abin da zai ji kawai yayi bai daɗin ba.
Tunda da kanki kin yi rusa.
To.
Akwai wacce na sani irin wannan, tana wajen wanda yake da ta ce ai in ka same ni ai ka sa mace ta musamman.
Allahu akbar.
Ai mu jinin mu ma daman na musamman.
Na musamman.
Ai mu mata ne na musamman.
Ko ƴar dangin mu ce.
Masha Allah.
To kaga wannan faɗar da ta yi ta kara wa kanta ba.
Haka ne
Kuma za ta zama ta musamman da.
Yi mana, ai haka zai ringa kallon ta.
Allah da kansa ma malam ta ina nan a inda
Inda kuka
Inda zanna in ana inda zanna abdi bi, yadda bawa ya zace na haka nake gare shi.
Allahu akbar.
Yawancin mata to
Lokaci Hajiya Aisha, sai kin yabi kirkinsa, sai kin yabi nagartarsa, Sai kin yabi shimfiɗarsa, sai kin yabi komai nashi.
Kirki da nagarta.
Bi ma'ana duk abin da ya kasance tsakanin ke da shi, in aka saki labule, to ki yabo da yabawa. Amma kawai ki ɗauka ke ce ke ya kamata ma a yaba.
Masha Allah.
Eh, a'a. Ai matsayinsa ya kai ki yaba mishi.
Masha Allah.
Kina da wayewa ai na ɗaya, duk wannan abin taimakon juna ne, kuma saukewa juna nauyi ne, kuma ibada ce da kowa za a bashi lada. So automatically kin ga ashe yana da haƙƙi ki yaba masa a ƙoƙarin da yake, ko da ko ya gaza ba, dan wani zai iya gazawa, to wata sai ta zumbura baki tana tsaki, tana aikin banza, ya bata mutane lokaci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan duk ba riba ya sa zaki a hankali, kuma sai a tunkari gazawar ai maganinta.
Allahu akbar.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu gane.
Allah ya sa mata
Wani rashin lafiya ce take sawa gaba ɗaya da akwai wanda ma gaba ɗayan wutarsa take ɗaukewa, to kaga an samu jarabawa.
Haka. Ga kuma tension na wannan
To dole ba za ki ba kuma za ki zo ki ce eh kaza ba, sai ki bai a hankali. Maybe psychological shine tension, depression, frustration da sauransu.
Duk abu sun haɗu.
Suna iya sawa. Maybe malnutrition, wato bai samun abincin yake buƙata.
Abincin da ya dace. Cimakar da yake ci wataƙila akwai matsala.
Yawwa, ba za ta ba shi Yawwa. Maybe kuma ƙwayoyin cuta ne wanda ko kuma deficiency na wani hormones a jikin shi. Haka bi a hankali duk za a nemi magani.
Masha
Dan akwai waɗanda su
Na ji daɗin da ka sako wannan maganar, saboda da yawa daga cikin ma'aurata yanzu kusan ita ce 70% na matsalolin gidan aure.
Ta ai kuma
Kuma wata matsala ce da ba a iya fito da ita a tattauna.
Ai dole ne a fito da ita. Shi ne adalcin ilimi.
Allahu
Allah ya sa dole ne, haƙƙi ne na a fitar. Ai akwai wanda psychological matsala ce ta da ta shafi depression.
Da haka a daina ɗauka malam komai a ce sanyi a yi taraki tarakitan magungunan da wataƙila ma za su hallaka mutum.
Komai ina Ina komai ma sai ka je ka nemi ƙwararru ai. In ka je wajen jigari jigari kawai za a wahal da kai. Akwai waɗanda hormones da bitter, wato abin da suke ci na abinci maka su baya ba su sinadarin da jikinsu Yawwa.
yake buƙata.
Akwai waɗanda kuma gaba ɗaya sun wani infection ne ya same su a jikinsu.
Abin da ya shafi lafiyar jiki.
Yawa, cututtuka ne suka shiga. To kowanne akwai da ake treating ɗin shi.
Sannan wasu ma malam kamar yanayin halittar su ne ko kuma me ake cewa na gado, tunda abin ya kasu kashi kashi ko?
Kashi kashi.
Ana samun waɗannan ai rauni ne. Akwai wanda kuma gaba ɗaya ne ma zai samu kansa ya sami ya zama ya fita daga cikin sauƙi. To wannan kin ga shi nasu special case ne. Akwai waɗanda kuma rauni ne, akwai kuma waɗanda naturally su a ajin da suke ciki haka ya kamata. Ai malamai sun fitar da wannan a cikin littattafai.
Sun fitar.
Sai akwai masu matsayi kaza, matsayi kaza, matsayi kaza. Akwai kharijai, mutawassitai, dakhilai, asai, duka akwai. To wannan duka wani abu ne da ko ma ya yake sai kin yaba mishi. Domin namiji yakan ji baƙin ciki da takaici idan har matarsa za ta bige da yi masa harara da tsaki da gaya masa baƙar magana domin bai yi abin da take expecting ba. To shi akan kansa ba ikonsa ba ne. Akwai wani lokacin da ba ikon shi ba ne, yanayi ne yake zuwa. Dan abin ma sai an yi bincike. Shi namiji kan yi bincike ya gane yaushe ne ma yake da ƙwari, sai ya ringa amfani da lokutan. Wani dare ne, wani safiya ne, wani rana ne, wani yammaci ne, wani haka. Allah ya samu dace.
Amin malam.
Dukkan wannan dole ne sai kin ringa yabo da yabawa, sannan za ki zama muhimmiya. Kai ƙarshe shine ki yaba komai nasa, komi nashi ki yaba. Ai muna faɗi har da rauninsa da gazawarsa.
Da gazawarsa gaba ɗaya.
Da shirmansa da wautarsa wani lokaci. Yi a dole ne. Da misali da kullum muna faɗi, muna ba da misali, kina iya auren mutumin da yake haɓo ko yake munshari mai ƙarfi ko yake fitsarin kwance.
Masha Allah. Haka ne.
Ba za ki mai da waɗannan matsala ba.
Allahu akbar.
Ado za ki mai da su, ki mai da su ado. Ki dinga nuna cewa kai Allah ya maka baiwa.
Za ki jarabawa ce.
Eh, Allah ya maka baiwa inda baiwa
Allahu daɗin bacci, kai baccin ka mai daɗi ma.
Eh, saboda daɗin bacci ma da kake kaza.
Ba ka sanin ma
Allahu akbar.
Wasu ko baccin ma ba sa sani.
Ba sa.
To Allah ya sa.
Gashi kai har ka samu baccin ma har da mun Masha Allah.
Har da mun shari. Shine Allah ya iya mana.
Amin malam, amin.
To Allah ya sa.
To da fatan sauraron mu ana tare da wannan gida mai albarka a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba, amma fa ya san kima. Kun ji dai inda yau malam ya dosa. To kamar yadda muka saba baiwa masu sauraron mu a dama su bugo. To muna tafiye dai da lambobin mu guda biyu. Akwai 07026334415, sai 07026334428. Bari in sake maimaitawa: 07026334415, sai sifili na 7026334428.
Ina ga
Muna tare da ke.
Kafin anti masu sauraro su ɗaga, zan so malam ya ƙara jan hankali da wannan abu da ya ɗauko mai Mahimmanci, saboda akwai matsaloli da yawa Fito da su wani lokacin ma sai ya
mahimmanci. Ba kaɗan ba.
Hajiya Aisha, Mu bari go sati mai zuwa sai mu faɗaɗa.
razana tunanin mutane. To shi
Sai a faɗaɗa kenan.
jan hankali sosai.
Yanzu dai ba lokaci.
Lokaci.
Eh, bari mu ba wa masu sauraron mu dama. Bari mu ga wa ke kan layi. Salamu alaikum, muna tare da wa? Ayya, wannan ya katse.
To fa.
Salamu alaikum. Barka da shigowa, muna tare da wa?
Muna tare da Fatima Abdullahi.
To Malama Fatima Abdullahi, kina da tambaya ne? Ga malam nan yana jin ki tare da Malama Aisha.
Ina da malam a tun da na aure kusan shekara 4 yanzu ban taɓa gamsuwa da gida ba.
To masha Allah.
Yanzu haka ina da yaro yana da shekara 3 kuma ina da ciki.
Allah ya sa mu dace.
Ina juya kuma malam shi yana istimna'i haka. Gaba ɗaya duk sha'awar da nake da ita idan baya wuce minti 3 5 ya gama.
Ya sa. Wannan daga baya za mu ba da.
Yana damuna, ina yabar sa har ta ma daina gaskiya.
Yanzu
Yana.